الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa ne ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Wannan masallaci na Ibn Abbas mai tarin albarka, bisa jagorancin babban malaminmu Muhammad Umar Jallo, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Dukkanin yanayi in ya zo, malam yana da uzuri, malam yakan wakilta ni ba dan na kai ba, ba dan ina da abin da zan faɗi ba, sai dan kawai kada a bar gurin babu komai. To yau ma cikin ikon Allah uzuri ya gifta, gashi malam ya mun umarni da in ɗora daga inda ya tsaya na karantar da al'umma. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sanya albarka cikin wannan zaman namu. Allah ka ba mu ikon karanta daidai da fahimtar daidai da aiki da daidan. Kamar yadda ‘yan uwa idan ba su manta ba, satin da ya wuce za mu fara matashiya akan usul na aƙidar ahli sunna wal jama'a. Za mu fara bayani akan usul ɗin kuma lokaci ya halinsa. To bisa ƙaddarawar Allah yanzu za mu ɗora. Kamar yadda muke ji ana faɗi, ko mu ma muke faɗi a lafazin, akan ce ahalis sunna, akan ce ahalis sunna. Kalmar ahal a larabci akan ce ahalus shay'i, shine akhassun nasi bihi. Akan ce ahalin wani abu wanda suka keɓanta da wannan abin, sai a ce ahalin wannan abu ne. Shi yasa za ka ji a larabci ana ahalin baiti, bi ma'ana sukanu, mazauna gida, sai a ce musu ahalin baiti. Za ka ga hakan cikin suratu Hud da Allah ke ba mu labari dangane da matar Annabi Ibrahim. Qalat ya wailata a a'lidu wa ana ajuzun ko wa hadha ba'di shaykha. A dai ƙarshe Allah ya ce inna rahmatahu wa barakatuhu alaikum ko Ahlul Baiti. Ayat dai haka Allah madaukakin sarki yake bayani cewa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Baiti. Kaga ita kadai ce, amma da yake ita ce take zaune a wannan gida, sai Allah ya ambace ta da Ahlul Baiti. To idan an ce ahal, ma'abota abu kenan. Idan an ce as-sunna, akwai taqsimat wajen malamai. Akwai malaman usulul fiqh, akwai malaman fiqh, sa'annan akwai malaman hadisi, duk suna da ta'arifat nasu. Idan malaman fiqh suka ce as-sunna shine abin da yake ba wajibi ba, a gane, ba farilla ba, ya ƙunshi mustahabbi ko ka ce mandubi ko tatawwu da dai sauransu. To yayin da ahli sunna suke maganar sunna, ba sa maganar sunna a wajen malaman fiqh. Dan sunna a wajen malaman fiqh abinda ba dole ba, Allah ya nema ya yi umarni da shi, amma laysa ala wajhil ilzam, ba tilas bane, wanda in kai akwai lada, idan kuma ba kai ba babu tuhuma, ba zargi, babu hukuma.
Kaga a wajen malaman fiqh kenan. Hakan nan a wajen malaman usulul fiqh. Hakan nan a wajen malaman hadisi su ma. Amma dai wanda za mu kalla wanda zai zama am shine mi ta'arifin sunna da cewa ma jaa fi ahadith sahiha min aqwalir rasuli wa af'alihi wa taqriratihi. Idan an ce as-sunna shine ma jaa abin da ya zo fil ahadith sahiha a cikin hadisai ingantattu. Kenan idan ana batun sunna ba a batun hadisai wanda ba su inganta ba. Dan hadisin da bai inganta ba ba a da tabbas manzon Allah ya aikata wannan abu. Ya koma cikin zato. Allah kuma yana umartar mu da mu nisanci mafi yawan zato. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm. Shi yasa ma ja'a fil ahadith sahiha, abin da ya zo a cikin hadisai ingantattu wanda akwai turuq, hanyoyi gurin malaman hadisi kafin hadisi ya zamanto ingantacce, sannan a yi aiki da shi, a sa a yi i'tikadin manzan Allah ya aikata. To shi in ana batun sunna shine abin da ya zo cikin waɗannan hadisan ingantattu min aqwalir rasuli, na daga zantukan annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ya ce kaza in ka wa af'alihi da kuma ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata wani abu, sai kai aiki da abin da manzan Allah ya aikata, wannan kai ma kayan aiki da sunna. Wa taqriratihi, da kuma tabbatarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wayannan su ne anwa'us sunna as-salasa, nau'o'i na sunna guda uku. Akwai sunna qauliyya, akwai sunna fi'liyya, akwai sunna taqririyya. Sunna qauliyya shine faɗin manzan Allah. Sunna fi'liyya aikin manzan Allah. Sunna taqririyya abin da aka yi a gaban manzan Allah ya shi. Saboda shirin yana nuna wannan abu Allah ya yarda da shi. Annabawa ba sa shiru akan ba daidai ba. Dalilin ma aiko su dan su yi mutane gargaɗi. Allah ya ce rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni ne masu gargaɗi da bishara saboda mutane kada ya zamanto suna da hujja gobe ga Allah ranar alkiyama, saboda ka'idar wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ya ce ba mu zamanto masu yin azaba ba har sai mun aiko manzo. To kaga dukkanin abin da aka yi a gaban manzon Allah ya yi shiru bai yi gargaɗi ba, wannan abin Allah ya yarda da shi. Shi yasa sahabbai sukan gane cewa abu ja'izi ne idan suna yi alƙur'ani na sauka bai tsawatar ba, manzon Allah bai yi magana ba, saboda shi manzon Allah mai gargaɗi ne. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, sai Allah ya ce wa nadira wa da'iyan ila Allah bi idni wa sirajan munira. Da haka kaga wannan sunna ta qaririya kenan, kamar yadda suke cewa la sukuta li ma'radil kalam, suka ce as-sukutu fi ma yalzamu at-takallumu bihi iqrarun wa bayan. Ba a shiru akan abin da yake ba daidai ba, in kaga an yi shiru to an yarda da wannan abu. To wannan shine sunna. Kaga kenan idan aka ce ahli sunna, al-mutabadir ila dhihn, abin da zai zo ma kwakwalwarka shine waɗanda suke bin manzon Allah gurin zantukansa, wanda suke bibiyan manzon Allah gurin ayyukansa, wanda suke bibiyan manzon Allah gurin abin da aka yi a gabansa yayi shiru sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa malam ya ce fa Ahlus sunnati wal jamaa humul mutamassikuna bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Malam ya ce Ahlus sunna su ne waɗanda suke riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama fil i'tiqadi, cikin ƙudiri. Ba ka ƙudirce wata aƙida sai abin da manzon Allah ya ƙudirce, saboda kai ɗin baka san Allah ba, kai ɗin baka san yaya me siffar Allah ba, kai ɗin baka san me Allah ya tabbatar wa kansa ba, sai da ya aiko ma manzon Allah. Shi yasa ba za ka taɓa ƙudirce wani abu sai abin da manzon Allah ya ƙudirce. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai ke cewa ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Yace ku bi, kan ku kawo naku ku kirkiro, an isan muku. Duk abin da kake da buƙata ka kudirce a matsayin aƙida, manzon Allah ya riga ya yi bayaninsa. Shi yasa to Ahlus sunna yana riko da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bil i'tiqad, cikin kudiri. Abinda manzon Allah ya kudirce dole ne kai ma ka kudirce. Abinda manzon Allah ya yi imani da shi dole kai ma ka yi imani da shi. Sannan wal qawli, hakan nan kuma suna riko da sunnan manzon Allah gurin faɗi. Duk abin da za ka yi na ibada, kada ka ce wani ne zai koya ma, manzon Allah shi ne zai koya ma. Dan da Allah ya ce ka yi, bai baka ka yi da hankalinka ka auna ba, sai ya aiko ma wanda zai koya ma. Shi yasa malamai suka ce al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Asali a cikin ibada ka tsaya ne, kakka yi sai an ce ka yi. In kuma aka ce ka yi, ba za a bari ka yi awon igiya ba, sai Allah ya nuna yanda za a yi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da Allah ya ce a yi zikiri, ya ƙyale mu kowa ya yanda ya ga dama. Inda ya ƙyale wani sai ya ɗauka ihu kawai zai yi, shine a matsayin ambatan Allah. Wani kawai sai ya ɗauka cewa kuka mutum zai ta yi shine a matsayin ambatan Allah. Amma sai aka turo manzon Allah ya yi amfani da waɗansu alfaz waɗanda suke nuna wannan zikirin da aka ce a yi shine ambatan Allah. Haka kuma wal amal, da kuma aiki. Kaga ahli sunna su ne wanda suka yi aiki, suke aiki da abin da manzon Allah ya aiki da shi. Shi yasa duk wata ibada ba ta samun shiga sai ka biyo ta ƙofar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ya faɗi cikin hadisi ya ce man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Yace dukkanin wanda ya aikata wani aiki babu umarnin mu gare shi fa huwa raddun. Malamai suka ce fa huwa raddun ghairu maqbulin, za a mayar masa ba za a karɓa ba. Wayan suka ce fa huwa raddun ay raddun ala rasul bi anna dinahu naqisun wal mubtadi'u huwa alladhi atammahu bi bid'ati. Ai wanda ya kawo ne yake wa manzan Allah raddi, ai addinin naka akwai cikas, akwai tawaya, bai cika ba, ni na cika shi ta hanyar aikin da nake. Kaga kowanne mutum yayi asara. Shi yasa to Ahlus sunna su ne waɗanda suke aiki da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gurin kudiri. Ba sa kudirce komai sai abin da manzon Allah ya ce a kudirce game da Allah. Ba sa faɗin komai na addini sai abin da manzon Allah ya ce a faɗi da sunan addini. Shi yasa za ka ga waɗanda ba ahli sunna ba, za ka ga suna da waɗansu azkar. Haka za ka ga a hankalce wannan bai kamata ya zama to zikiri ba. Za ka ga waɗansu kawai nan wani kawai ha hu hi ha hu hi ha hu hi, haka kawai su wato shine ambatan Allah ne. Amma an kace manzo Allah ne zai koya ma, sai ka ji manzo Allah yana subhanallah walhamdulillah astaghfirullah wa atubu ilayhi. Zaka ga manzon Allah haka yake yi. To shi yasa Ahlus sunna wa'annan su. Sannan malam ya ce waqtafau athara jama'atul muslimina, sa'an nan kuma suka bi gurabun jama'an musulmai. Idan a addini ana maganar jama'a jama'a, ba jama'ar gari ake nufi ba. Shi yasa Abdullahi dan Abbas, haka kuma Abdullahi dan Mas'ud yana da irin wannan magana, Yace aljama'atu ma wafaqa al-haqqa wa in kunta wahdaka. Yace jama'a shine abin da ya dace da gaskiya ko kai ɗaya ne ko kai guda ne. A cikin tsarin addini ba yawa yiwu ake bi ba, a'a. Shi yasa zaka ji duk cikin Alkur'ani Allah baya yaban masu yawa, sai dai ka ji yana yaban kaɗan. Illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum, fama amana ma'ahu illa qalilun. Haka zaka ji Allah yana faɗi. Aktharuhum la ya'qiluna, mafi yawa zaka ji Allah yana faɗi. Allah ya ce kai wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Da zaka bi mafi yawa na duniya ma da sun batar da kai gabarin hanyar Allah. Shi yasa Fudail bin Iyad ke ta ittabi tariqal huda wa la yadurruka qillatu salikin wa iyyaka wa turuqad dalala fala taghtarra bi kathrati al-halikin. Fudail ɗaya daga cikin tabi'ai ke cewa ka ba hanya ta shiriya, kada ƙarancin masu shiga hanyar ya cutar da kai. Kaga a ai su kaɗan ne, don haka tsaya na da yawa. Ya ce kai haka. Ya ce kuma a yirka kiyaye kanka gabarin hanyoyi na ɓata, kada ka ruɗu da yawan waɗanda suke bin wannan hanyar. Kaga a wancan ya bi wancan ya bi wancan, kawai kai ma ka bi, kai haka. Shi yasa idan kaga ana maganar jama'a jama'a, kamar yadda Imam Lalaka'i yake faɗi a cikin Sharh Sunna, ya ce jama'a shine majtama alai sahabatu Rasul sallallahu alaihi fi ahad Abi Bakar wa Umar. Yace idan ana jama'a jama'a, ya ce shine abin da musulmai mu'mine suka tattaru suka haɗu a kai a zamanin Sayyidina Abubakar da kuma zamanin Sayyidina Umar. Kaga wannan abin da suka haɗu a matsayin addini, to shine wannan jama'a. Shi yasa ahli sunna suna bin sawu ne, suna bin gurbi na wayancan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa malam ya ce waqtafu athara jama'atul muslimina min as-sahabati wat tabi'ina wa atba'ihim wa yastaqimuna ala sunna. Sa'annan sukan tsayo akan sunna bayan sun bi hanyoyi na sahabbai da tabi'ai, wanda su ne as-salafus salih, su ne magabata na ƙwarai, su suka samu shaida daga Allah. To Ahlus sunna su ne waɗanda suke bin gurabun waɗannan mutane, sa'annan kuma suke daidaituwa akan sunna. Wa yajtami'una alayhi wa ala tarkil bid'i wal ahwa'i. Malam ya ce kuma suke tattaruwa akan wannan abin. Shi yasa ba riga ba ne, ba wai sitanti ba ne ake sawa. Ahlus sunna aiki, in ka yadda manzon Allah zaka bi a aqidarka, ka yadda manzon Allah zaka bi a abubuwan da zaka faɗi a matsayin ibada, in ka yadda manzon Allah zaka bi a gurin aikinka, manzon Allah sai da ya kafa mana hujja. Duk wani bayani da ake wa ɗan adam ya gane sai da manzon Allah ya. Jabir ya ce ko da tsuntsu ne yake juya fuka-fukansa a sama, in akwai hikima ko wani ilimi sai manzon Allah ya ambata mana saboda bayani. Asar na Abdullahi dan Mas'ud yake cewa khatta lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khattan wa khatta an yaminihi khututan wa khatta an shimalihi khututan, faqala hadha sabili wa hadhihi subulun ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wata rana manzon Allah yayi mana zane guda ɗaya dogo dogon zane, sai ce wannan da kuka gani shine hanya na. Sai waɗansu ‘yan zanannuka ƙanana ƙanana haka a gefen wannan dogon zanen a hannun dama, haka ya ƙara yin zanannuka ƙanana a wannan gefe na hannun hagu. Sai manzon Allah ya nuna wannan dogon ya ce wannan ne hanya na. Ya ce waɗannan hanyoyin kuma a kan kowane hanya akwai shaiɗan da ke kira zuwa gare shi. Kaga wannan shine practical manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Ahlus sunna wanda ya ce wannan zanen da manzon Allah yayi shi zai bi ta hanyar bautar Allah, shi zai bi ta hanyar aqida, imani da zai yi a zuciya.
Haka malamai suka ce wa kullu man iltazama bi manhajihim fa huwa minhum. Dukkanin wanda ya bi wannan tsari na Ahlus sunna yana daga Ahlus sunna. Malam ya ce wa in aqta'a fi ba'd al-juz'iyat, ko da mai shi yayi kuskure cikin wani shashin juz'iyat, akwai waɗansu masail wanda zaka ga inda za a sa mutum a sikeli zaka ga ya samu naƙasu, ya samu zalla, to ba a cire shi daga cikin Ahlus sunna ko da yayi kuskure a ciki. Akwai abin da ba da fatawa ga wannan abu bid'a ne, amma mai shi in ya samu zalla ya ba da fatawa ba ka cewa shi ba Ahlus sunna ba ne kuma ka cire shi, a'a, saboda babu wanda yake cikakke in ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa zaka bi zalla ɗinsa sai ka yi masa tsirara. Duk wanda zaka bi ka ringa cin dunduniyarsa kana so sai ka ga gazawarsa, to zaka gani banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa kuskure baya sawa a cire mutum daga cikin Ahlus sunna, ko mutum afkawa ya ciki ba a cire shi. Kawai abin da yake shine a yi masa iqamatul hujja, a yi masa bayanin wannan abu da kake kai ba daidai ba ne, fatawa kaza da ka bayar ta saba wa sunna, magana kaza da kai ta saba wa sunna, a zauna a fahimtar da shi. Sai dai in an fahimtar da shi ya fahimta, ba wata shuba, an guggusan masa da komai, sai ce kuma shi yana kai, to wannan kaga ai wani abu ne daban. Shi yasa ai malam ya ce a'a, dukkanin wanda ya tafi akan wannan tsari to yana daga cikin Ahlus sunna, ko da yayi kuskure a cikin wani shashi na juz'iyat. Yake ta fattiba'u huda, ya ce bin su shine shiriya, sahabban manzan Allah da manzan Allah da tabi'ai da tabi'ut tabi'i. Yace wa khilafuhum dalalun, ya ce saba musu kuma ya ce bata kenan. Yace wa hum hujjatullahi 'ala al-khalqi ila an taquma as-sa'a. Yace su wayannan su ne hujjar Allah a duniya har tashin alkiyama. Zaka ga in ba dan samuwar ahli sunna ba da tana an manta addinin manzan Allah din sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan aka daka ta jama'a, wancan ya kawo nasa, wancan ya kawo nasa, to in ba a samun waɗanda suka ce kowa bai iya ba, ba za mu karɓi kowa ba sai na manzan Allah. To za ka ga yau a kawo, gobe a kawo, jibi a kawo, za ka ga sai mutum ya tashi kawai sai dai ya tarar da wanda aka kawo ɗin, amma ainihin na manzan Allah ɗin babu. Shi yasa su Ahlus sunna su ne hujjar Allah akan wannan adoran ƙasa har zuwa tashin alƙiyama. Malam kuma yake cewa wa bihim yata'aqqaq wa'dullahi bi'ibzid din, da su ne alƙawarin Allah na kara addini ke tabbata. To kaga wa'annan su ne Ahlus sunna. To su wa'annan Ahlus sunna suna da usul, shi yasa kowace tafiya zaka gani tana da tsari. Don in ba an yi tsari ba ko an tafi akan tsari, sai kaga kowa yana tafiya inda ya ga dama, kowa yana da yanci, yana cin gashin kansa. Kaga to ko tafiya ta duniya ne, akwai tsari da ake yi na constitution da ake yi. In mutum ya sauka daga kai sai a ce to ka kai yanzu ka kauce, ka sauka. To kaga ballantana tsarin addini. Shi yasa Ahlus sunna suna da usul, wa'yansu ƙa'idodi wanda suka gina aƙidarsu a kai. Ta haka ne kuma za a kare 'yan son zuciya. Dan idan ba a sa ƙa'idodi ba, kawai aka bar abin karazibi, sai wani kawai sai ya ce ya ƙoshi, sai ya kalli wani sai ya ce to kai na cire ka. Sai wani ma in ya kalli wani ko ya ga ya saba masa sai ce kai ma na cire ka. Kaga haka kafin a farga sai kaga kowa ya cire kowa, babu kowa a ciki. To amma in aka sa ƙa'idodi, to sai a tafi akan wannan ƙa'idodin. In mutum ba sauka yayi daga kan ƙa'ida ba, ba wanda ya sai ya sauke shi. Dan addinin Allah ne. Kaga shi yasa to Ahlus sunna suna da usul wanda suka gina aqidarsu akai, wanda ana gane mutum shi Ahlus sunna ne ta bibiyar wannan usul din. Ana gane shi mutum Ahlus sunna ne ta bibiyar wannan usul din. Daga ciki wanda shine gaba na farko a wajen Ahlus sunna, usul ɗinsu na farko shine san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Dole sahabban manzan Allah suna da alaƙa da addinin Ahlus sunna. Shi yasa to kaga nan ta nan zaka ringa bambancewa waɗanda suka sauka daga kan wannan usul din. Kaga ɓangaren Shi'a yanzu ba sa ciki kenan. A haka zaka ga ko da lamarin duniya ballantana addini, zaka ga akwai waɗanda cikin mutane ba a yarda da maganarsu. A cikin mutane a ɗabi'a zaka ga ba a yarda da maganarsu, akwai su a cikin jama'a. Akwai wani labarin da in ka kawo ƙila sai kana tutiya ka zo da wani labari mai daɗi, kai kana zaton gaskiya ne, ƙila kana zuwa kana faɗi ana cewa wa ya gaya ma, sai ka ce ai wane ne, sai a ce kaji kuma ai kai ba a yarda da su wane. Kaga saboda wannan wanan nan ba amintacce ba ne, to ballantana wanda zai kama addininka. Shi yasa sahabban manzon Allah suna da alaƙa da addininmu. To daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a shine ma'abbatu ashabur rasul, san sahabban manzon Allah. Dole ne a matsayinka na Ahlus sunna sai ka so sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa taradi anhu ko wa taraddi anhu, da kuma roƙa musu yardar Allah. Haka shi yasa zaka ga idan sahabbai ne aka ce Abubakar sai a ce ne radiyallahu anhu, Umar radiyallahu anhu, ko Usman radiyallahu anhu, Ali sai a ce radiyallahu anhu, da roƙa musu yardar Allah, wal istighfaru lahu, da kuma roƙa musu gafarar Allah. Wannan asali ne na cikin usul ɗin aqidar Ahlus sunna. Wasana'u alaihi, da kuma yabo ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ne ya faɗi. Allah yake faɗi a cikin suratul Tauba: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Haka Allah ya ce was-sabiquna, waɗanda suka yi wato waɗanda suka riga na farko, al'awwaluna, waɗanda suke na farko sun riga kowa shiga addinin musulunci. Allah ya ce to waɗannan wanda suka riga ɗin sannan na farko minal muhajirina, daga cikin wanda suka taso daga garin Makka suka koma Madina, wal ansari, da kuma waɗanda suke mazauna Madina ɗin wanda suka taimaki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce walladina taba'uhum, da waɗanda suka biyo su bi ihsanin, da kyautatawa. Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su waɗannan, waradu anhu, su ma sun yarda da shi. Sa'annan wa a'adda lahum jannatin, Allah ya yi musu tanadin wa'insu aljannatai tajri ta'ata al'anharu, wanda ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashinsu, khalidina fiha abada, suna masu dawwama a cikin wannan ƙoramai, cikin wa'annan aljannatai har abada. Sai Allah ya ce zalikal fawzul azim. Allah ya ce wancan abu da aka yi bayani na aljannatai na ƙoramai da suke gudana da yardar Allah, Allah ya ce wancan shine rabo mai girma. To kaga a nan wannan ayar in ka duba, Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna, Allah ya ce waɗanda suka riga na farko kuma, wato sun riga kowa shiga addinin musulunci, sun riga kowa imani da Allah, su ne na farko-farko lokacin da manzon Allah ya fara da'awa, su ne suka fara karɓa. Daga ɓangaren gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, mata wacce ta fara imani da shi ita ce Khadija, Allah ya ƙara mata yadda. Daga ɓangaren waɗanda suka fara imani da shi daga cikin manya shine Sayyidina Abubakar, daga cikin kuma samari shine Sayyidina Ali. A haka sa'an nan aka samu kafin fathu Makka da kuma bayan fathu Makka. To su Allah yake magana wasabiquna al-awwaluna, waɗannan waɗanda suka riga kowa shiga addini, suka riga kowa imani da manzan Allah, su ne na farko.
Cikin addinin Annabi Muhammad. To kaga su wa'annan Allah sai ya ce ya yarda da su. Amma a aya sai Allah ya ce wallazina taba'uhum, sai Allah ya ce bi ihsanin. Su Allah bai ce bi ihsanin ba. Malamai suka ce abin da wannan aya ke nunawa, su ɗin Allah ya riga ya yarda da su, suna da sitamfi daga Allah. Kai kuma wallazina taba'uhum, tun daga tabi'ai da tabi'u tabi'ina zuwa tashin alkiyama, sai kun bi sahabban bi ihsanin, da kyautatawa. Amma su Allah bai ce da kyautatawa ba saboda sun kyautata. Amma da Allah zai yi maganar tabi'ai, sai Allah ya ce wallazina taba'uhum, sai Allah ya ce bi ihsanin, wanda suka biyo sahabbai da kyautatawa. Wato idan ba su biyo sahabbai da kyautatawa ba, ba su shiga aljanna kenan. Haka idan ba su biyo sahabbai da kyautatawa ba, Allah bai yarda da su ba kenan. Shine walladina taba'uhum bi ihsanin, Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, waradu anhu, su ma sun yarda da shi. Wa a'adda lahum jannatin, Allah ya yi musu tanadin wa'insu aljannatai, tajri ta'ata al'anharu, wanda koramai suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha abada, suna masu dawwama a cikin su har abada. Allah ya ce zalikal fawzul azim. Hakan nan Allah madaukakin sarki yayi yabo ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cikin suratul Fath. Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka ta'ata ash-shajara. Allah maɗaukaki ya ce haƙiƙa lallai Allah ya yarda da muminai yayin da suke yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Haka kuma hadisi ya tabbata cikin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa la yadkhulun nara ahadun baya'a ta'ata shajara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani mutum ɗaya wanda yayi mubaya'a a ƙarƙashin bishiya da zai shiga wuta, babu, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Hatib bin Abi Balta'a, wanda da wani abu ya faru aka zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shirya zai yaƙi mutanen Makka, wanda shine sababin nuzul na wannan ayar, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda, har dai zuwa ƙarshen aya. Wanda shi wannan shirin da manzon Allah ya zai je ya yaƙi mutanen Makka, saboda yana ganin gaba ɗaya sauran sahabbai suna da ƙaraba a garin Makka, wani akwai family ɗinsa, wani akwai kaza, za su iya kare masa iyalansa da dukiyarsa, shi ba shi da kowa. Sai ya aika musu da wasiƙa cewa fa ga manzon Allah yana shiri zai zo ya yaƙe su. Haka ya bawa wata mace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sanar da shi abin da ke faruwa. Manzo Allah ya tashi Sayyidina Ali da wa'insu sahabbai. Manzo Allah ya ce su bibiyi wannan mata su je su kwato wannan wasiƙa. Yayin da suka je suka tarar da ita akan hanya, sai Sayyidina Ali ya ce mata ba mu wannan saƙon da aka baki. Sai wannan mata ta ce a'a, mu ni ai ba wani saƙo da aka ba. Ai ya ce wallahi in baki baya ba za mu tuɓe ki sai mun kwata ta ƙarfi. Ce tunda Annabi Muhammad ya ce akwai saƙo a wajenki akwai. Nan haka ta kwance kanta, ta kwance cikin tsakiyar gashi, ta ɗauko wannan wasiƙa ta bayar. Yayin da aka zo Sayyidina Umar nan ana faɗin ai gashi Hatib bin Abi Balta'a shi ya bada wannan saƙo. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, banni in tashi in sare masa kai. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ma yudrika la'alla Allah hattala ala ahli Badr fa qala isna'u ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum, aw kama qala ar-rasul. Kaga su wayannan wayanda suka je yaƙin Badar kenan. A haka manzo Allah sallama ya ce wa ya sanar sheka? Ce Allah yayi tsinkaye ga wayanda suka je yaƙin Badar. Allah maɗaukacin sarki ya ce ku aikata dukkanin komai saboda Allah ya yarda da su. Allah ya ce haƙiƙa na gafarta muku.
Haka su ma waɗanda suka yi mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukacin sarki ya gafarta musu, babu wani mutum ɗaya daga cikinsu wanda Allah zai wa azaba, Allah zai sa shi a wuta, babu. Nan malamai suka ce sun kai 1,400, duk gaba ɗayansu haka kowa suka yi wa manzan Allah tamfa, duk gaba ɗayansu suka yi imani da manzan Allah, sannan suka yi alkawarin za su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga aka wannan aya Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina, haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minai, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, yayin da suke yi maka mubaya'a a ƙarƙashin bishiya. Haka daga cikin waɗanda Allah maɗaukacin sarki ya ambata, Allah ya yabe su, ya siffanta su da cewa su masu gaskiya ne, shine nan waɗanda suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina. Kamar yadda Allah ke faɗi a cikin suratul Ashr, Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasula. Allah ya ce ulaika humus sadiquna. Allah maɗaukaki ya ce waɗanda suke talakawa wanda suka yi hijira daga Makka ga garin wannan daga can garin kafirci suka dawo garin musulunci, shine nan Madina. Allah ya ce nan waɗanda aka fitar da su daga cikin gidajensu da dukiyoyinsu saboda me? Suna nema falala daga Allah, suna neman yardar Allah, sannan suna taimakon addinin Allah, suna taimakon manzan Allah. Sai Allah ya ce ula'ika humus sadiquna. Kaga su wayannan wanda addinin mu yake da alaka da su. Shi yasa malamai suka ce duk duniya babu wanda alaka na addini yake ɗamfara tattare da shi irin sahabban manzan Allah da yaƙini. Kowa zato ne, sahabban manzan Allah ne da yaƙini. Dan baka san addinin ba sai ta hanyar su, saboda kai baka rayu da manzan Allah ba, baka san yanda yayi sallah ba, baka san yanda yayi azumi ba, baka san yanda yayi zamantakewa da iyalansa ba. Babu wani abu cikin addini da kai kasan yaya aka yi manzan Allah ya sai ta hannun sahabbai, saboda yayi a gabansu. Akwai ranar da Annabi sallama ya hau kan mumbari, wannan mumbari ya tada kabbarar harama, yayi karatu, sannan zai yi sujjada ya sako da baya da baya ƙarƙashin mumbarin, sannan yayi sai da ya gama ya ƙara komawa. Bayan ya idar da sallah ne ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi sallama ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah. Da wa yake? Sahabbansa su ne suka naƙalto wa al'umma yadda manzon Allah ɗin ya yi sallah, su ne suka koya wa al'umma yadda manzon Allah ɗin ke sallah. Shi yasa babu wani wanda addinin ka ke da alaƙa da shi da yaƙini irin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki ya ce ula'ika humus sadiquna. Allah ya ce su waɗancan wanda suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina, suna neman falala Allah, suka bar dukiyarsu da gidajensu saboda imani da manzon Allah kaɗai. Akwai waɗanda suka saba da iyayensu saboda sun yi imani da manzon Allah. Akwai waɗanda suka saba suka bar dukiyarsu suka bar gidansu, ba su bawa kowa ba, kawai suka yi imani da manzon Allah. Kawai ne dan dai su sami yardar Allah, dan su taimaki addinin Allah, dan su taimaki manzon Allah. Shi yasa Allah ya ce wa'ancan ula'ika humus sadiqun. Allah ya ce su wa'ancan su ne masu gaskiya. Haka kuma mutanen Madina, Allah maɗaukacin sarki yayi yabo gare su. Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Allah ya ce sannan da waɗanda suka zaune wa gida, wato su ne mutanen Madina, saboda su waɗanda suka taso daga garin Makka sun zo sun tadda su ne a nan a cikin inda suke a zaune. Haka Allah maɗaukacin sarki dai ya ce har a ƙarshe, Allah maɗaukacin sarki ya ce suna son waɗanda suka yi hijira zuwa gare su, sa'annan ba a samun wata buƙata a cikin zuciyarsu face kaga sun fifita ‘yan uwansu. Nan wanda ukuwa islamiyya diniya ta asali shine tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Nan za ka ga a yanzu abin da aka rasa kenan. Nan za ka ga farko da annabi ya zo a garin Madina sai ya tattara su, kowa ya yi masa aboki. Dan an zo ne kai yanzu ka bar garinku, ka bar inda aka haife ka, inda kake yin kasuwanci, inda matanka suke, ka bar kowa, ka yi imani, ka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai annabi sallama sai ya kiran ɗaya, sai ce to kai wannan daga yau wannan ne ɗan uwanka. Nan a haka suka nuna musu soyayya ta Allah. Za ka ga mutum idan shago biyu ne da shi a kasuwa sai ya zo da shi da abokinsa wanda annabi ya haɗa su su ‘yan uwantaka, sai ce to a cikin shagunan nan zaɓi ɗaya. Haka shi ma fa saboda imani, in a yanzu ne wani sai ya zaɓi wanda ya fi cika da kaya. To amma a wannan lokacin imani, shi a'a yana ganin ɗan uwansa ya samu tsaya ya fifita ɗan uwansa. A haka in mata ce sai ya ce ya zaɓi ɗaya daga ciki, sai ya sake ta ta yi idda, sa'an nan sai ya aure ta. Kaga idan a yanzu ne ai wani sai ya zaɓi fara kyakkyawa sai ce to shi wannan ai yake so. To amma a sannan imani shi yana ganin a'a gware ya fifita ɗan uwansa. To shi yasa Allah maɗaukacin sarki yake cewa wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. To nan kaga haka Allah maɗaukacin sarki kuma ya ambaci halin muminai nan waɗanda suka biyo bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan kima na sahabbai da suka samu na farkon imani da suka yi da manzan Allah, farkon taimakon manzan Allah lokacin da duniya ta ƙi manzan Allah, kowa ya ce baya tare da manzan Allah, a lokacin su suka ce suna tare da shi. A lokacin da kowa ya kafirce masa suka ce su sun yi imani da shi. A lokacin da kowa ya ƙi yarda da shi suka ce su sun yarda da shi. Shi yasa suna da wani matsayi a tafiyar addini. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki ya ambaci halin waɗanda suka biyo bayan sahabbai. Allah maɗaukacin sarki ya ce walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah ya ce walladina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, yaquluna suna cewa rabbana ighfir lana, ya Ubangiji kai mana gafara, wal ikhwanina, ya Ubangiji kai wa ƴan uwanmu gafara, alladhina sabaquna bil imani, kaga su ne wasabiquna al-awwaluna kenan, alladhina sabaquna bil imani, waɗanda suka rigaye mu yin imani, wanda su ne sahabban manzon Allah. Sannan wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, Allah kada ka sanya wani gilli, wani kyashi ko wani ƙi a cikin zukatanmu dangane da waɗanda suka yi imani. Rabbana innaka ra'ufur rahim. To kaga halin musulmi na ƙwarai kenan, wanda ya zo a bayan sahabban manzon Allah shine roƙawa sahabban manzon Allah gafarar Allah. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani. A haka kuma Allah maɗaukacin sarki ya faɗi haka halayyarsu take hatta a junansu ma. Allah maɗaukacin sarki ya ce Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar as-sujud dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shafa'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqi. Hadda zuwa ƙarshen aya. Allah maɗaukacin sarki ya ce Muhammadu Rasulullah. Allah ya ce annabi Muhammad manzan Allah ne, ɗan aikin Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Sai Allah ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi su waye? Su ne dai Sayyidina Abubakar, su ne Umar, su ne dai Usman, su ne su Sayyidina Ali. Yaya ɗabi'arsu yake, halayyarsu? Ashidda'u 'alal kuffari, masu tsanantawa ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, masu jin kai ne a tsakaninsu. Nan wallahi zaka ga yanzu hali na muminai Nan wani zaka ga ya zauna sai ce kai, ina ganin fa arnan nan ma su wayanda ba su wannan ba, gwara su da wayannan ai musulman. Sannan kuma shi ma mumini ne, shi ma mumini ne. Haka amma za ka ga yanzu haka yadda muke jin kai a tsakaninmu ba yadda sahabban manzo Allah suke jin kan junansu ba. Nan za ka ga yanzu ɗan uwanka shike ci ma dun duniya sai ya tozarta ka, ba shine mai tausaya ma ba, shine mai tsananta ma. Nan za ka ga irin ko a ce ɗan abu ya tashi wannan ɗin azumi, ce ai za a fara aiwatar Ramadana, don haka yanzu ana buƙatar shinkafa da sukari da abubuwan kayukan girki. A maimakon a ce yanzu mumini wanda ya yi imani da Allah, saboda zuwan wannan wata zai ji kan ‘yan uwansa, sai ya karyar da kayan nasa saboda a samu a siya, ai wa Allah bauta. Ƙila a wannan lokacin ne ai wani ma zai ɓoye, sai lokacin ma zai fito da su kuma ya ƙara kuɗi. To nan kaga wannan duk ba ɗabi'a ba ne na wanda ya yi imani da Allah. Shi wanda ya yi imani da Allah yana jin kan ɗan uwansa ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini ga mumini kamar gini ne wanda shashi ke ƙarfafa shashi. Kamar gini ne wanda shashi ke ƙarfafa shashi. Nan zaka ga nan ya tsaya ne saboda nan, can ya tsaya ne saboda can. Shashi ya ƙarfafa shashi, da zaka ture nan to gaba ɗaya har can gaba ɗaya duk zai tafi ai ya zube. To kaga haka ake so muminai su zamanto a tsakankaninsu. Shi yasa kaga sahabban manzon Allah haka Allah maɗaukacin sarki ya ambaci siffarsu a wannan aya. Allah maɗaukacin sarki ya ce suna tsanantawa kafirai, sa'annan masu jin kai ne a tsakaninsu. Allah ya ce tarawun zaka gansu ruk'an, suna masu ruku'i, sujjadan suna masu sujjada, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, suna masu neman yardar Allah, suna masu neman falala daga Allah. Allah ya ce simawun fi wujuhihim min athar sujud. Allah ya ce zaka ga alamomi a cikin fuskar su na gurabun sujjada wa Allah, alamar bautar Allah. Allah ya ce zalika masaluhum fit tawrati. Allah ya ce wannan shine misalin su a cikin at-taura, wa masaluhum fil injili. Allah ya ce haka wannan shine misalin su a cikin injila, kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Allah madaukakin sarki yace zaka gani yanda ka san dan itace ne wanda ya fitar da yabanyarsa, zaka ga shashi ya karfafi shashi, sannan yayi banƙaye ya fito yayi ado. Allah madaukakin sarki yace haka Allah ya tsara sahabban manzon Allah. Allah yace saboda ya fusata kafirai da su. Shi yasa Imam Malik yake cewa man asba'a minan nas fi qalbihi ghaizun ala ahadin min ashabi rasulillah faqad asabatuhu al-aya. Imam Malik yace dukkanin wani wanda ya ji damuwa a cikin zuciyarsa dangane da sahabban manzon Allah, to wannan aya ta same shi. Dan Allah yace wannan Allah ya yi aka ne li yaghiza bihimul kuffar, dan Allah ya fusata kafirai da su. Shi yasa mumini na ƙwarai ji zai yana son sahabban manzon Allah, ji zai yana roƙa sahabban manzon Allah gafara, ji zai yana yaban sahabban manzon Allah, ba wai ya soke su ba. Nan daga cikin su su hatta sahabban zaka ga waɗansu sun fi waɗansu falala ma hatta a tsakaninsu. Sa'an nan waɗanda suka ciyar suka taimaki addinin Allah kafin fathu Makka da waɗanda suka ciyar suka taimaki addini Allah bayan fathu Makka, zaka ga ba wai matsayin su ɗaya ba. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin suratul Hadid. Allah ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce la yastawi minkum, ba za su yi ɗaya ba daga cikin ku su zamanto ɗaya. Man anfaqa, wanda ya ciyar ya taimaki addinin Allah, min qabl al-fath, kafin ayi fathu Makka, dan a wannan lokaci akwai masu ƙarancin taimakon addini, akwai ƙarancin waɗanda suka yi imani a Makka, an shiga cikin kunci.
Za ka ga ko kai ne lokacin da kake cikin damuwa a yi ma taimako, za ka ga wannan taimakon yana da ƙima fiye da lokacin da ka samu kanka a cikin walwala. To a haka su waɗanda addinin yake cikin ƙishirwa kafin a yi Fathu Makka, wanda samun mumini sai an tona, wanda ana cutar da muminan, kowa yana tsoron ya ce gashi ya yi imani da manzan Allah. To Allah Maɗaukaki ya ce waɗanda suka ciyar a wannan lokacin ba za su ɗaya ba daga waɗanda suka ciyar bayan Fathu Makka, suka yi yaƙi, amma duk gaba ɗayansu da waɗanda suka ciyar bayan Fathu Makka da waɗanda suka ciyar kafin Fathu Makka, Allah ya ce ula'ika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Sai Allah ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce duk gaba ɗayansu Allah ya yi musu tanadin aljanna, su wanda suka ciyar kafin Fathu Makka da waɗanda suka ciyar bayan Fathu Makka. Shi yasa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama asali ne daga cikin usul na aqida Ahlus sunna wal jama'a. Ba a zagin sahabi, ba a zagin sahabi. In kaga mutum yana zagin sahabi to bai karɓi wasiyar Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Dan hadisi ya tabbata kamar yadda Imam Muslim ya fitar a cikin Kitabul Jami', Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa la tasubbu ahadan min ashabi, ya ce falau anna ahadan anfaqa mithla uhudin za'aba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ahir, kada ku zagi wani mutum ɗaya a cikin sahabbaina, in ji manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce da a ce ɗayanku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu, zinare ne kawai dutsen Uhudu fa, yanzu ko zinare ne yanzu ka ɗauko wanda haka a kilo a ce a auna ya yi wannan wayar, kai ka san dai ai ka zama kai ma wani shahararren mai kuɗi. To amma fa ka duba dutsen Uhudu fa, ko a mota kake kafin ka kewaya shi ko ka kai ƙarshen sa ka ɗau lokaci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu waɗanda suka zo bayan sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina har zuwa nan, da a ce mu za mu ci yadda kwatankwacin dutsen Uhudu zinare ne kawai mu ɗauko mu ce gashi saboda addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai yi daidai da mudi na ɗayansu ba, mudi na ɗayansu da ya ciyar kai ko ma rabinsa, gero ko dawa ko masara, sahabi ya ɗauko ya ce gashi saboda Allah, kai ka zo nan a baya ka ciyar da kwatankwacin dutsen Uhudu kawai zinare ne gaba ɗaya, ba gero ba ba dawa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai kai mudi na ɗayansu ba na gero ko dawa da sahabi ya bayar, kai ba ma wai ya kai ba, a'a rabinsa ma ba zai kai ba. Shi yasa wannan khairiyya ɗin ga su ta tabbata. Shi yasa da Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah ya ce kuntum khaira ummatin, wannan khairiyya ɗin sahabban manzon Allah ake sawa a su ne ajin farko. Allah ya ce ku ne mafiya alkhairin al'umma wanda aka fitar saboda amfanin mutane. Shi yasa to sahabban manzon Allah sun fi kowa alkhairi. Ayan nan da su take fara magana, kowa da zai zo zai shiga ne ya biyo bayansu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Imran bin Husayn ya ce la, yake cewa la adri azkara ba'da qarnihi qarnayn aw thalatha. Annabi sallallahu alaihi ya ce mafi alkhairin mutane shine mutane na wanda suke zamani na, sa'annan waɗanda suka yi biyo su tabi'ai kenan. Imran ɗan Husayn ya ce ban sani ba shin manzon Allah ƙarni uku ya faɗi ko biyu. Duk a wannan al'umman na manzon Allah ana cewa su waye suka fi kowa alkhairi, manzon Allah ya ce zamanin da manzon Allah yake ciki. Shi yasa saboda Kasancewan manzan Allah a cikinsu ne Allah ya ce ba zai musu azaba. Manzan Allah yana cikinsu. Don kasancewan manzan Allah a wannan zamanin wani falala ne, wani daraja ne. Za ka ga yanzu duk hadisan nan da ake karantowa ba mu taɓa ganin manzan Allah ba ido da ido, ba mu gan shi ba, ba mu rayuwa da shi ba. Akwai waɗanda sun yi imani da shi, sun gan shi, sun zauna da shi. Kaga wannan ba ƙaramin falala ba ne, ba ƙaramin falala ba ne. Shi yasa kawai tsarin Allah ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi ya ce mafi alkhairin mutane shine mutanen zamani na, sannan waɗanda suke bin su, sannan waɗanda suke bin su. Shi yasa son waɗannan sahabbai imani ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisin Bara bin Azib. Annabi sallallahu alaihi wasallama ke faɗi nan a haka a cikin hadisin Anas dan Malik ma haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayatul imani hubbul ansar. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce alamar imani shine son mutanen Madina. Sannan kuma ya ce wa ayatul nifaqi bughdul ansar. Alaman munafunci shine kaga mutum yana kin mutanen Madina. Haka a wani hadisin na Bara bin Azib Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yuhibbuhum illa mu'minun wa la yubghiduhum illa munafiqun. Yace faman ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadahum abghadahu Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mai son su sai mu'min, haka kuma ba mai kin su sai dai munafiki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin wanda ya so su to Allah shi ma zai so shi, haka kuma dukkanin wanda ya ƙi su Allah zai ƙi shi. Shi yasa to kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da matsayi a cikin tafiyar addini, saboda su ne mu dan su ne muminai na farko wanda suka rawaito mana yadda manzon Allah ke azumi, yadda manzon Allah ke sallah, yadda manzon Allah ke dukkanin wani abu na addini. Shi yasa rusa sahabban manzon Allah rusa addini ne, kamar yadda Abu Zur'a Ar-Razi yake cewa, kamar yadda Imam Khatib al-Baghdadi ya kawo a cikin Al-Kifaya. Abu Zur'a Ar-Razi yake cewa idza ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu zindiq. Yace idan kaga mutum yana suka wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce fa'lam annahu zindiq, ai ya ce to ka sani wannan zindiki ne, kaga yana sukan wani sahabi. Sai ya ce wa zalika anna ar-rasula sallallahu alaihi wasallama indana haqqun wal qur'an haqqun wa innama adda ilaina hadha al-qur'ana was sunnah ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa innama yuriduna an yajra'u shuhudana liyubtil al-kitaba was sunnah wal jar'u aula bihim wa hum zanadiqa. Haka Abu Zur'at ar-Razi yake cewa, ya ce duk wanda kaga yana sukan wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to ka sani wannan zindiki ne. Sai ya ce saboda mu a wajenmu manzon Allah gaskiya ne, kuma alqur'ani gaskiya ne. Ai ya ce kadai waɗanda suka kawo mana alqur'anin nan su ne sahabban manzon Allah, su ne kuma suka kawo mana sunna. Don haka wanda ke suka cikin sahabbai, wato yana so ne ya suka cikin shaidunmu wanda muka shaidantar da su game da addininmu, saboda su lalata alkur'ani, don ya lalata alkur'ani, don ya lalata sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai ya ce to irin masu wannan aiki su ne suka fi cancanta a soke su. Don ai haka ne, don yanzu idan za ka zo magana tattara alkur'ani, su waye suka tattara? Kaga shi yasa yanzu in za ka soki imanin Sayyidina Abubakar, idan za ka soki amanar Sayyidina Abubakar, to uwa yanzu kana sukan tattara alkur'ani. Dan a zamanin Sayyidina Abubakar aka yi wani yaƙi da ake ce masa mawqi'atul yamama.
An kashe ma'addata Alƙur'ani fiye da 40. An kashe. Sayyidina Umar da ya ga haka sai ya zo ya samu Sayyidina Abubakar, sai ya ce fa ina ganin gwara a tattara wannan Alƙur'anin a waje ɗaya, dan yanzu ana yaƙi, ana yaƙi, kada a kashe ma'addata Alƙur'ani a zo a tarar baba Alƙur'anin gaba ɗaya. Sayyidina Abubakar ya ce a bu zan aikata abin da Annabi sallama bai aikata ba. Haka Sayyidina Umar ya ce ban gushe ba na ringa yi masa kai kawo har sai da Allah ya faɗaɗa ƙirjin Sayyidina Abubakar. Shi yasa kaga akwai jam'ul Qur'an fi ahdi Abi Bakar. To kaga Sayyidina Abubakar shi yasa aka tattaro Alqur'ani. To yanzu in zaka so ka soki su Sayyidina Abubakar sai ka ce to ai da aka tattaro akwai ayoyin da basu sa ba kenan. Kaga wannan shi an ci kenan. Kaga nan haka kenan akwai ayoyin da suka bankare ta ƙarfin mulki, sa'annan ai suka ce kada a sa su saboda wannan ayoyin suna tona haka dai. Kaga nan zai kai ka zuwa ga ƙaryata Allah, dan Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la'afizun. Allah ya ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Shi yasa kaga dukkanin wanda ke sukan sahabban manzon Allah yana so ne ya soki addinin, yana so ne ya soki addinin. Dan ba yanda za a yi ka karɓi addini a wajen mutum sai ka aminta da shi. Mu yanzu duk addininmu da sallanmu da azuminmu da zakka da muke duk a wajen sahabban manzon Allah duk muka karɓa. Dan su ne suka gaya wa tabi'ai, tabi'ai suka gaya tabi'ut tabi'ina har ya zo kanmu. Da haka to yanzu in za ka soka wa wato kana so ne kai suka cikin addinin. Dan ko a mutane in baka aminta da mutum ba, baka yadda da shi ba, in ya kama labari baka yadda da wannan labarin. Kaga ballantana addini. Shi yasa ina ganin zamu tsaya nan, uwa ana ce mun time yayi nan, to ina ganin dai a gurguje wannan shine wato asali cikin usul na aqida ahlus sunna wal jamaa. Dole sai ka so sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa zaka ga kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗi a cikin lamiyarsa, ya sa'ili an madhhabi wa aqidati yurziqal huda man lil hidayati yas'alu, isma' kalam ma'aqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu. Yace hubbu sahabati kullihim li madhhabun wa mawaddatul qurba biha atawassalu. To wannan shine dan haka san sahabban manzon Allah asali ne cikin usul na aqida ahli sunna wal jamaa. Dan addinin ka ya ɗamfari ne ga sahabbai, su suka zauna da manzon Allah ya faɗi, suka rubuta, suka rawaito, suka gaya tabi'ai har aka kai yanzu muka tarar da addini. Dan haka in ka aibata su kana so ne kai suka a cikin addini. Dan haka cikin asali cikin usul na aqida ahlus sunna sai ka so su. Haka za mu zo kuma gurin ahlul bait, su ma suna da wani haƙƙi a kanmu, dole ne sai mun so su. Kamar yadda shi ma Ibn Taymiyyah ke cewa wa mawaddatul qurba biha atawassalu, yace san ahlul bait da shi nake tawassali zuwa ga Allah. Dole haka za mu zo muna ɗaukar usul ɗaya ɗaya bayan ɗaya nan muna bayani. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.